Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Mahaɗin Rayuwa. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mai labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. Mahaɗin Rayuwa kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. A firgice ta miƙe tana kallon agogo da ke manne a bangon ɗakin. Ta zara manyan idanuwanta waje ta ce, "What? Past 8?" Quickly ta janye duvet ɗin da ke jikinta ta shige bathroom hankalinta a tashi. Bayan minti 6 ta fito ɗaura towel ta nufi gaban mirror. Comb ta ɗauka ta fara combing gashinta. Nan da nan ta gama ta ɗauki ribbon ta yi packing smooth hair ɗin ta waje ɗaya. Daga nan ta fara rubbing body lotion shaf shaf. Cikin few minutes ta gama ta nufi press ɗinta ta ɗauko doguwar riga baƙi ta saka kafin ta ɗauko belt ɗinsa ta yafa. Ta ja side bag ɗinta da ke jikin back hanger sannan ta fice a ɗakin. Daidai shoe rack ta tsaya ta ɗauki flat shoe sannan ta kama hanyar stair ɗin cikin sauri ta fara sakkowa. Babu kowa a falon sai TV da ke kunne sai ƙaran falon sai TV da ke kunne sai ƙaran standing fan. Haka yasa ta wucewa kicin da gudu tana faɗin, "Ummi, Ummi." Kafin ta ƙarasa shiga kicin ɗin Ummi ta fito riƙe da warmer. Kana kallon ta kaga mahaifiyar yarinya saboda tsantsar kama da suke. Ummi ta mata wani irin kallo ta ce, "Are you okay?" Ta ce da ita, "Are you okay? What's the essence of running?" Ta ce, "Ummi, ina da appointment a clinic yau fa." Ta ƙara shi magana in a hurry. Ummi ta dalla mata harara ta ce, "Wa kika gaya wato?" A hankali ta ɗan gyara belt ɗinta ta ce, "I'm sorry Ummi, jiya da Dr. Hisham ya kira ni kin riga kin rufe ƙofa ne and I didn't wake up early today." Ummi ta ajiye warmer ɗin hannunta akan dining ta ce, "Ki je Mustapha ya kai ki. I think I don't have to go." Silently ta ce, "To sai na dawo." Daga haka ta fice a kicin ɗin ta nufi ƙofar fita. Babban gida ne na gani na faɗa yana ɗauke da shuke-shuken flowers all over. Part guda biyu ne, ɗaya na kallon over. Part guda biyu ne, ɗaya na kallon ɗaya, sai kuma boys quarters da ke gefe sannan parking lot a tsakiyar apartment ɗin wanda yake ɗauke da motoci shida. Da sauri ta ƙarasa jikin mota tana kallon Mustapha ta ce, "Na magana fa Musti. Kuma cewa yayi he is leaving the country today." Ta ƙara shi magana tana shiga back seat. Mustapha ya riƙe ƙofar ya zagayo shi hanzari ya shiga driver seat ya kunna mota yana faɗi, "Yanzu za mu isa, Hajiya karama. Ai ni ina son shiga asibitin nan ko dai ina ganin Turawa. An ce nasu ne asibitin mako." Murmushi ta mai kyau ta ce, "Sure, sure, amma dai ai mutanen nan ne suke aiki a can ko?" Mustapha ya washe baki ce, Wa yake ta baka fata, Hajiya karama? Ai Turawan sun fi daɗin gani. Kai, Allah ya halitta farare kalkal da su kamar ka buge su jini ya fito. Kamar ka buge su jini ya fito. Ni fa ban taɓa ganin Turawa ido da ido ba a garin Kano sai a asibitin nan." Ta ce, "To menene abun son gani a jikin Bature, Mustapha? Sai wani zuzutawa kake." Cikin sauri ya ce, "Ai wallahi Hajiya karama, Bature abun a gan shi ne. Ai ni da na zauna kallon bakar mace gara akai ni gaban tsohuwar Baturiya ne ta kallon ta ina maimaitawa." Dariya sosai ta kafin ta ce, "Wato dai Mustapha baka son ganin me kenan ko? Ka ce Baturiya zaka nemo." Zara idanu ya ce, "Na isa in ce bana son ganin ki? Ai wallahi da na fara ganin ki na zata ma baki jin Hausa sai Larabci." Dariya ta fashe shi tana girgiza kai. Duk direba ɗin da suke yi a gidansu ta fi son Mustapha saboda idan yana mata hira yana sa ta nishaɗi. Ko ba ta da lafiya in ya shigo gaishe ta sai ya san yadda ya sa ta murmushi. Yana parking ta fito a mota tana kallon sa ce, "To zan shiga Mustapha, ga Turawa na ita kallon su. Idan na fito ka faɗa min wacce ka zaɓa." Bata jira amsa shi ba ta wuce ciki saboda sauri take. Kamar mai counting step ta shiga clinic ɗin very gentle. Office ɗin da ke gefenta by the left ta nufa ta fara knocking a hankali. Ta ciki aka bata izinin shiga sannan ta buɗe ƙofa a hankali ta shiga. Dr. Hisham kawai ta kalla tana murmushi ta ƙarasa ciki ta ce, "Morning, doctor." Ya mayar mata da murmushi ya ce, "Morning, Fatima, how are you?" A hankali ta ce, "I'm fine, doctor. I think you are leaving now." Dr. Hisham ya kalli wristwatch ɗin hannunsa ya ce, "I have one hour left. Have a seat." Ya ƙara shi magana yana nuna mata kan sofa. Juya ta a hankali za ta zauna ta ce, "But doctor, please, I don't want injection this time around. I need just to." Shiru ta tana kallon mutumin da ke zaune kan sofa yana danna waya. Sam bata kula da mutumin a wajen ba. And his face looked very familiar. Ta dan haɗe gira in a very low voice ta ce, "Morning." Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Same." Daga haka ya ci gaba da danna wayarsa. Ta je tana kallon doctor da ke rubutu ta ce, "Can I have them now?" Ya ce, "Yes, wait a minute. How now?" Ya ce, "Yes, wait a minute. How now? How is Abba?" Ta zauna kan hannun kujera ta ce, "He is fine. Very gentle." Mutumin gefenta ya tashi ya karasa wajen Dr. Hisham ya bika masa hannu ya ce, "Doctor, I'm going. Thanks for all."
Dokta ya murmushi ya ce, "Alright friend, Allah ya sauke ku lafiya." Zame hannunsa ya cikin na doctor ɗin ya mayar cikin pocket ɗinsa ya ce, "Amin." Daga haka ya nufi ƙofar fita a office ɗin. Dr. Hisham ya miƙa mata takarda da ya rubuta mata magunguna ya ce, "Gashi, idan kika saya pharmacy za su yi miki explaining just like they used." Ta karɓa takardar ta ce, "Thank you. And where are you coming back from Cairo?" Ya ce, "I am spending just 5 days. Idan akwai matsala you can meet Dr. Aryan, zai miki komi." Ta ce, "To, na gode." Daga haka ta fita office ɗin ta wuce pharmacy. Still mutumin nan yana nan tsaye a wajen. Ta samu gefensa ta tsaya tana kallon fuskarsa da yaɗe ta, ko kallon fuskarsa ko walwala fuskar baya yi. Kallon maganganun da aka masa packaging kawai take yi, sak irin nata wanda take sha. Kalan magungunan da aka masa packaging kawai take yi, sak irin nata ne. Kenan shi ma irin ciwon ta gare shi, abin da ta faɗi kenan a cikin ranta. Miƙa na takardar ta bayan an sallame shi ta bar wajen. Cikin few minutes ita ma aka mata packaging nata, ta biya kuɗi sannan ta bar pharmacy ɗin cikin gaggawa saboda bata so mutumin ya mata nisa. Tana shan kwana ta gan shi a zaune ya limshe idanuwansa kamar mai bacci. Ta ƙarasa a hankali ta tsaya a kansa ta ce, "Assalamu alaikum." Ya buɗe manyan idanunsa cikin cool and sweet voice ɗinsa ya ce, "Wa alaikum salam." Ta ɗan yi murmushi don ba ta yi tunanin zai amsa mata ba. Wasa ta fara yi da ring hannunta, ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta ce, "Thank you once again for helping me the other time. Lokacin da na farka Salma ta ce min ka tafi, sai yau Allah ya haɗa mu. Thank you so much." Kallonta kawai yake yana sauraron ta since she start talking. Ya sace kansa ƙasa ya ce, "Babu komai, ki dinga kula." Ta ce, "Insha Allah." Daga haka ta juya za ta tafi ya ce, "Your name?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Fatima, Fatima Rafi'a." Ya miƙe tsaye na kallon ta ya ce, "I am Yusuf Muhammad." Sai a lokacin ta juyo ta ce, "Nice to meet you. Thanks much. Thanks much." Daga haka ta ci gaba da tafiya tana jin ta sauke wani babban nauyi na masa godiya da ta. Ta bayan ta ji ya ce, "Rafi'a." Ta tsaya cak sai kuma ta juyo tana kallon sa. Da alama binta yake yi a baya. Ya karaso wajen ta yana folding hannayensa ya ce, "Can you please pretend as my girlfriend?" Zara idanunta tana kallon sa ce, "What?" Ya gyaɗa mata kai. Looking into her eyes ya ce, "Yes, please. Do help." Cikin sarƙaƙƙiyar murya ta buɗe hannayenta tana kallon sa ta ce, "But why?" Hannayensa duka ya saka a pocket ɗinsa ya ce, "I will explain later. Just go back and have a seat there." Kallonsa kawai Rafi'a take with some expression. Bayan 2 minutes ta ɗauki idanunta a kansa, daidai nan phone ɗinsa ya fara ringing, ya zaro waya aljihu ya ɗauka yana kallon Rafi'a da kanta ke ƙasa. Ya ce, "Hello aunty." "Eh, na ɗauko ta." From the other side antin nasa ta ce, "Za ta bi mu gida kenan, kaga sai mu gaisa da kyau ko?" Kansa ya ɗan shafa ya ce, No, I told you she can't follow us. Just wanted her to greet you and then she will leave." A jiya zuciya ta sauke kafin ta ce, "Okay, to ku so mu gaisa." Ya ce, "Alright aunt." Kallon Rafi'a ya sauke, kallon su Rafi'a ya sauke phone ɗinsa a kunnensa ya ce, "Let's go." Ta ɗago tana kallon sa sai kuma ta girgiza kai ta ce, "No, I can't pretend. How will I even start? Direba na jira na kuma ya ce just few minutes." Kafin ya ƙarasa magana ta juya ta fara tafiya abinta. Binta ya dinga yi da kallo yana tunanin what's the next thing to do. Gashi ya faɗa anti ɗinsa sun iso asibitin. Ta ɗan yi tafiya mai nisa kafin ta juyo ta kalle shi, ta ga ya koma yana tafiya a hankali. Ta sai ta ji bata kyauta mishi ba, gashi ranar da ciwon ta yi tashi he is the first da ya taimaka mata a wajen ba tare da ya santa ba. Why won't her help him too? A hankali kuma ta ce, "But I can't pretend. Ta ina ma zan fara?" Shi wuta tana tunani. Bayan few minutes ta nufe shi da niyyar ta yarda za ta taimake sa ɗin shi ma. A inda ta same shi ɗazun a nan wajen ta same shi yana zaune just like before ya kama kansa. Cikin sanyin murya ta ce, "Na amince." Ya ɗago yana kallon ta. Ya ce, "Are you sure?" Ta gyaɗa masa kai. Tashi ya nufi wajen parking, ta bi shi a baya, sai ɓuya take yi kar Mustapha da ke can gefe ya hango ta. Front seat Yusuf ya buɗe mata ya ce, "Bismillah." Ta shiga ta zauna, sannan ya rufe zagaya ya zauna a mazaunin direba, ya sa motar keys bar harabar asibitin. Wani hanya ya bi da su a cikin asibitin inda ya bullo da su wani sashe daban, an rubuta "Pediatric Clinic and Ward". Faki ya juye da kallon ta ya ce, "Ofis ɗinta yana ciki, za mu shiga." Ita dai sai kallon take cike da mamaki, to menene dalilin sa na ƙaryar budurwa? Lokaci ɗaya kuma zuciyarta ta tsinke. To fa kar wata rana su zo da ummin ta matar ta ganta ta nuna cewa ta santa. Wata zuciyar kuma ta ce, ba fa komai, kawai ki je. Rafi'a jin ya kira sunanta yasa ta dawowa daga tunanin da take. Fitowa ta shi ma ya fito, sannan ya gaba ta bi shi a baya.
Tunda take zuwa asibiti ba ta taɓa shiga wajen ba. Ya yi kyau sosai, ga doctors Turawa da baƙaƙe suna ta zare a cikin clinic ɗin. Suna daidai office ɗinta, idanun sai sauka akan magungunan ta da ke hannunta. Ya sa hannu ya karɓa, ya tsaya kallon sa. Ya ce, "Idan mun fito zan baki." Daga haka ya ci sali da cikin aljihunsa, ya murɗa handle ɗin yana kallon ta, ya ce, "Come in." Da sallama ya shiga, tana biye da shi a baya. Ya ɗan yi murmushi yana kallon antin ɗin nasa. Ya ce, "Yau ne na cika alƙawari ko?" Fara'a sosai mata take tana kallon Rafi'a da kanta ke ƙasa, ta ce, "Masha Allah, you made it, brother. Wallahi na zata za ka min just like the other time." Tasowa mace ce daga mazaunin ta rungume Rafi'a da zuciya take bugawa, ta kama hannunta tana murmushi ta ce, "Sanda zuwa an wata, please have a seat." Ta zauna tana kallon matar da take ta farin ciki haka. Kallo ɗaya zaka mata ka gane she is so happy at that time. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.